Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da arzikin sake kasancewa a cikin sabon shirin Dala a Karkara. Shirin Dala a Karkara shiri ne da ke duba kan irin sana'o'in da al'ummar yankunan karkara suka yi shuhura a kansu, ma'ana sana'o'in da suka gada iyaye da kakanni a wani sa'in, har mukan yi duba kan irin matsaloli da al'ummar karkarar suke fuskanta, baya da irin ƙalubalen da suke fuskanta a ɓangaren sana'o'in nasu, tare da tuntuɓar mahukunta ko kuma masana domin ba su shawara ko kai agajin gaggawa. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na Dala a Karkara na wannan mako, a madadin abokin aiki Abba Ibrahim Lafazi. Idan mai sauraro bai manta ba, a makon da ya gabata, an ji mu a garin Mai Tsidau da ke karamar hukumar Makoda. Garin Mai Tsidau kuma gari ne da suka gaji sana'o'i daban-daban na gargajiya, kuma al'ummar yankin ba siyasar ba, suna ci gaba da ɗora 'ya'yansu da jikokinsu a kai. A makon da ya gabata an ji mu a masaka tare da tattaunawa da Malam Auwalu, wanda shine mataimakin shugaban sakandare da ke yankin na Mai Tsidau kuma masaki, tare da sarkin saƙa na ƙaramar hukumar Makoda. A yau ma za a ji mu da Ali Ahmad, wanda yake shi ma masaki ne, kuma mun iske shi a masakar yana tsaka da gudanar da sana'ar tasa.
To a halin yanzu dai ka zo katar da ina yin sana'a ta gargajiya.
Na'am, ta me?
Ta saƙa.
Saƙa, saƙar me ake?
Saƙa, muna saƙa rawani na gidan sarauta da riga da wando da kuma atamfa irin wanda mata suke ɗinka, musamman idan za a yi harka ta gargajiya ko wasan Hausa haka.
Na'am.
Kuma yan fim suna iya zuwa su siya su je su yi wannan abu nasu da suke yi.
Na'am. To, an yi karatu ne?
Eh, an yi karatu, kuma a yanzu haka ma ana kan hanyar yi.
A wane mataki kake na karatu?
To yanzu dai ina matakin karatu na diploma.
To, duba da cewa matasa sukan ajiye sana'arsu ta gargajiya dan suna boko ko kuma sun gama boko su ce su yi aikin gwamnati. Ya aka kai baka kalli wannan ɓangaren ba?
To ai mai gida, yanzu idan zaka duba, in dai zaka ce zaka yi karatu ne musamman na boko ko don ka samu aiki, to gaskiya da shauranka. Kuma wannan karatu da kake ba ilimi kake ba, kawai karatu kake yi. Ka san shi karatu daban, ilimi daban.
Haka.
To mu muna yin karatu ne don ya taimake mu akan sana'ar mu ta gargajiya da kuma ta zamani da muke gaba ɗaya. Ba mun yi ba ne don mu dogara da gwamnati, a'a. Kawai muna yin karatu ne saboda mu san abin da duniya take ciki, kuma ta hanyar karatun da muke zai taimake mu akan sana'ar da muke yi.
To, duba da cewa ita wannan sana'a yanzu ni zan fara ta, da me da me zan tanada?
To gaskiya ita wannan sana'a ana fara ta ne da ba a kai mata kuɗaɗe da yawa.
Haka.
Saboda sana'a ce mai rufin asiri, amma ga wanda yake yin ta.
Haka.
Wanda baya yi zai iya tunanin kamar ko wani abu ne mai wahala a ciki. Amma idan mutum yana so ya yi, musamman kamar kai, za ka iya zuwa akwai wurin da za ka je a koya ma, kuma a ƙanƙanin lokaci za ka iya ta, kai ma ka samu wani abu da yake buƙata.
Kamar me da me zan tanada?
To na farko dai za ka tanadi kuɗi. Na farko kenan. Na biyu kuma za ka tanadi abubuwan da ake sowa, akwai kamar matsefi.
Matsefi.
Yau wannan kenan, ka gan shi nan wanda ake janyowa.
Wanne ne To.
Sannan akwai allira.
Mece ce allura?
Ka ganta, ita ce ta haɗa zarurrukan nan.
Kamar dai allura kenan.
Yawwa. Sannan akwai cakarkara, ka gan shi wannan ƙarfen. Eh.
Shi a ina ake yin sa?
Shi a nan maƙeranmu ne na nan gari suke yi.
Na'am. Sannan?
Sannan shi ƙofiya, wannan abin da kake gani kamar kwamun nan.
To.
Shi kuma wannan
a matsayin allura kenan a sa zare?
Yawwa, shi wannan ba. Shi wannan kamar kwarkwaro ne haka.
Na'am.
Shi wannan shi ne a matsayin zaren. Wannan kwarkwaron.
Gane.
Wannan kuma ita ce alluras.
Na'am.
Amma a gaba ɗaya za a iya musu kuɗin gore kuma kamar allura kamar yadda ake jefa haka ɗin nan.
Haka.
Sannan za ka sai takala, ka ganta wannan ita mai hudan nan.
To. To shi kuma su waye suke yin sa?
Shi ma duk maƙeranmu ne nan suke yi.
To.
Sannan za ka sai buda, ka gan su.
Buda, ɗan buda dai ko buda?
Wannan a buda normal wannan.
To. Na'am.
Sannan za ka sai kunkuru wancan na ƙasan da kake gani.
Shi wancan kamar dutsen?
Yawwa, na ƙasan. Abin niƙa ne na da in ka tuna yi.
Eh, niƙa na tsofaffi da suka.
Yawwa, to kunkuru kenan. Shi kuma na saman ɗoriya dutse ne za ka samu kawai.
Eh.
Shi ma dai ana iya sai da shi ka ɗora a sama.
Na'am. Na'am.
Yawwa.
To, ita wannan sana'a kamar na ji ka ce da rawani da riguna, wani irin rawani kuke saƙa?
Rauni kamar na gidan sarauta haka.
Eh, ya sunansa?
Gaskiya ni ban san shi da wani suna daban ba.
Kawai dai rawani.
Kawai ni dai da haka na san, yawwa.
To yanzu ya ake kake ganewa allura ta karye ko kuma a na ga wani guri da ya harɗe har ka tsaya ka gyara shi? Ni na yi duba iya duba. Wannan mashin. Yawwa, ya ake kake ganin kamar ya sarƙarƙe a gurin?
Shi zare?
Eh, shi zare, na ga wani gurin da ya sarƙe, ni ban gama yadda aka yi sarƙe ɗin ba amma.
Kamar nan kenan haka.
Yawwa.
To ai in dai mutum kamar mutum kai akan aikinsa, kamar yadda Hausa suke cewa.
Haka.
Idan zare ya harɗe, kana tura wannan a wadan ce ma a farko allura, kaga bata tafi ba.
Eh. Eh, eh.
To kaga kamar nan kaga akwai matsala da nan da kuma nan.
To, to.
To sai ka duba ga ina ne ya kamata ka gyara. Idan kai haka ka janye kamar zaren tsakiya ko nan ɓarin hagu ko dama, kaga ya tafi haka.
Eh. Eh. Eh.
Nan ma haka. To shi wannan kaga yadda ake repairing, okay, kaga yadda ake gyara shi.
Eh.
Yawwa.
Na'am. To kana kai a hannunka kake ji ma abin ya samu matsala.
Kana hannunka za ka iya ji kuma wajen tura ma haka. Inda matsala za ka ga ya tokare haka. Kaga haka yana tafiya ba matsala to kenan.
Eh, eh.
Yawwa.
Na'am. To yanzu a rana kakan yi shi rawani ko riga kamar nawa?
Eh to a rana dai in mutum bai tashi sosai ba, ka san ita wannan sana'a zama take buƙata.
Gaskiya ne.
Ba ta fiye son tahe-tahe ba. In dai muka tashi ba a rana mutum zai iya yin kamar rawani ne, zai iya yin kamar guda har 10 ma akwai masu yi.
Yanzu kai kakan yi nawa?
Ni?
Eh.
Ni gaskiya ban taɓa yin rawani ba, amma ina tunanin in dai na hau zan iya yin kamar guda 8 haka. Ni ma misali a rana ɗaya ba.
A rana? To kuma akan nawa nawa kamar a misali? Ko sirri?
Eh to gaskiya ni kusan ba mu san yadda suke sai da su ba. Saƙa dai irin wannan dai mun san yadda ake sai da ita.
Eh, saƙar yanzu akan nawa ake ma kamar yanzu kai in kai saƙa akan nawa kake yin saƙa?
Eh. Kake yi ko kuma za ka sai su?
Zaka okay, in kai shi ka siyar kenan. A misali ba a kawo ma kaya a ce ka yi.
Eh, ko kuma ana kawowa.
To kamar a nawa nawa?
Yanzu kamar aka kawo ma kamar ta mutum biyu, za a iya ba kamar 5,000 haka.
Na'am. Haka.
In kuma sayowa za ka yi taka, in yi za ka yi, za a iya sai ita kamar ya danganta da yanayinta. Ka san akwai mai ƙyalli da yawa, wani ana saka haka kamar wannan akwai ƙyalli da ake jefa ga can babban can.
Eh. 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 Na'am.
To ita wannan ta fi kowace daraja. Ita wannan wata ana sai ita kamar 20, wata 15 da kuma sama da haka. Ya danganta dai da yanayin kyanta.
To ya kuke jejjera shi wannan kyallen?
Ka san shi wannan?
Eh.
Wannan to aiki ne dai ba aiki ba ne ba, amma abin wanda ya san ya iya.
Eh, to ai daman kaga mu da masu sauraro duk ba.
Idan ya tsinke.
Eh, eh.
Eh gaskiya. Idan aka gama haka, farko in ka siyo wannan normal yake a haka shi kaɗai.
Na'am. Naji.
Shi ma wannan shi kaɗai normal yake.
Eh.
To in ka tashi, akwai mutanen da ake kaiwa zare ɗan yanki ne haka.
Eh. Na'am.
Su kuma su zauna su shishirye wannan, kaga kamar nan.
Sai jejjera shi.
Kaga nan ƙofa kaga kamar wannan ƙofas.
Eh. Eh.
Kaga zare biyu ne haka ko?
Eh.
To haka za ka yi. Sai su zuro a haka ɗaya kenan.
To, eh.
Sannan ta gaba ma wannan haka. In suka gama jejjera, sa ɗaya wannan ɗaya wannan kamar haka guda biyu.
Eh. Eh. Eh.
Ka gani haka?
Eh.
To sai su sa ƙofa ɗaya ka gan su haka.
Na gani.
In suka gama sai a ƙulle ƙarshen.
Na'am.
Wancan da zai ture za ka ga yadda zai mata wannan gahi nan.
Eh. Eh.
To in ya ƙulle sai ka sa haka wannan ɗan budan shi ake sawa a jiki.
Eh. Na'am.
Kana sa da ka taka haka za ka ga ya buɗe.
Na'am.
Kana jefa wannan ƙoyi in ka janyo haka to za ka ga yana haɗe yana haɗe a ƙarshe kawai sai ga yawwa sai ga ya kiliya.
Yana jeruwa. Gaskiya ne. To me ƙalubale a ita wannan sana'ar taku?
Eh to gaskiya tana da ƙalubale idan ba abin da za a ce a duniya ba shi da fa'ida kuma da ƙalubalensa.
Haka.
Ita ƙalubalensa na farko, zare yanzu Suna iya da tsada gaskiya, ba kamar da ba. Na biyu kuma su kansu masayan wani zubin ana iya zuwa kaga ba a samu kamar biyan buƙata sosai ba.
Na'am.
Na uku kuma ƙalubalenta idan mutum bai lafiya haka nan dai ita wannan sana'a kusan lafiyar ka jarin ka ce, yawwa.
Aiki. Sai da lafiya, gaskiya ne.
To wannan shine dai ƙalubalen.
To wane irin nasarori ka samu a ita wannan sana'a?
To gaskiya alhamdulillah an samu nasara ba kaɗan ba, don ba ma su yi irguwa ba. Ita ake ci, ake sha, ai tufafi, har harkar karatu ma yanda kake gani duk da ita ake yi.
Da ita ake.
Yawwa.
An yi aure?
A
Tukunna dai?
eh to gaskiya tukuna da ai ana karatu ai aure ina sai an nutsuwa ba wai ba zai yi ba, amma dai komai ka san target ne.
Ba zai yiwu ba? To a ƙarshe wani kira za ka yi wa matasa 'yan uwanka waɗanda su ma ya kamata su rungumi sana'a ta gargajiya ta iyaye da kakanni?
To gaskiya kira na ɗaya ga matasa, kan mutum ya zauna ya ce wai in yi karatun boko ko ma na islamiyya tunda ana aiki samun aiki da yi, ce wai zai yi ne son ya samu aiki.
Na'am.
Kawai matashi ya dage ya koyi sana'a ko ta gargajiya ko ma ta zamani ko ma dai wata iri ce dai, kai zamanto a ce kai kana zaune ka zama liability dai kawai a baka. Sannan shi kanshi wanda idan ka tashi kana nema ko taimako aka tashi, to an fi taimaka irin wa'annan mutanen. Wannan shine kira na da matasa.
Tsawon shekarar ka nawa kana yin wannan sana'a?
To gaskiya a nan garin dai an fi shekara sama da 100 ana wannan sana'a.
Kai fa?
Amma ni gaskiya ban fi shekara 2 ba da fara
Zuwa yanzu.
zuwa yanzu.
Haka ƙware haka.
Yawwa, yawwa, eh.
Akwai wayanda ka koya bayan su wayannan yaran?
Eh akwai, amma gaskiya ba sa kusa nan.
Sun iya kuma.
Sun iya sosai.
Ali Ahmad kenan wanda matashi ne kuma masaƙi da ke garin Mai Tsidau a ƙaramar hukumar Makoɗa da ke nan jihar Kano, Najeriya. Kasancewar mai sauraro mun ce maka garin Mai Tsidau sun gaji sana'o'in gargajiya daban-daban. Yanzu shirin na Dala a Karkara zai gusa zuwa Karofi tare da tattaunawa da Malam Yahaya Isa.
Gaskiya sana'ar nan gadatta muka yi. Kakannin kakanninmu ma sun yi zaman karofin nan.
Na'am.
Muka tadda kakannin muka tadda iyayenmu.
Na'am.
Kakanninmu suka mutu suka bar iyayenmu, iyayenmu suka mutu suka bar mu, kuma mu ma gashi muna yi, kuma muna tare da yaranmu mu ma. Ko ba haka ba?
Haka ne. To yanzu ita wannan sana'a ta rini, kamar da me da me kuke rinawa?
Yauwa, muna rina zare irin wannan.
Zare na me?
Zare na saƙa. Farin zare ne za a kawo shi daga Kano mu rina shi. Kuma bai masaƙa gashi nan suna saƙa suna ana sai da zannuwa.
Na'am.
Ko ba haka ba?
To bayan shi ba wani abu da kuke
Bayan shi ko riga ka kawo za mu rina maka. Eh, in aka kawo rina riguna za mu yi, zannuwa za mu yi. Eh.
To yanzu kamar shi rini in mutum zai fara sana'ar rini da me da me ya kamata ya fara tanada?
Yauwa, abin da ake tanada a baba in za a haɗa shi. Ita wannan tukunya mun gaje ta ne domin ba yanzu ba mu isa mu yi ta ba.
Tukunya ce ta ɗora girki ko kuma
Tukunya ce ta ɗora rini.
Yawwa to.
Ta rini.
Ka san shi mai sauraro sai aka ce tukunya sai zata tukunya ce ta girki.
Yauwa, eh. Zai zaton tukunya ko ta girki ba.
Na'am.
To tukunya karofi. Ko ba haka ba, haƙa ta ake, haƙa ta ake.
Haƙa ta ake yi ko kuma ajiye ta ake yi?
Haƙa ta ake suka yi mata aiki wanda ba za mu iya ba yanzu saboda ganda ba za ta bar mu yi ba.
Na'am. Yanzu ba wanda zai iya wannan haƙa a wannan lokacin.
Yanzu ba za gaskiya yanzu a wannan lokacin ba za mu iya ba. Domin abin da suke hesu kwa hesu ya kara suna yin wannan tukunyar. Yanzu zamani da ya zo yau ka ɗauka gobe, yau in ka ɗora gobe ka ɗauka. Ai kaga ba zai yiwu ba. To shi yasa wannan tukunya ga datta muka, kuma mu abin da muke tare da idan za mu yi rini, za mu nemi ruwa mu zuba a tukunyar mu cika ta tukun.
Na'am.
Idan muka cika ta da ruwa, za mu nemi toka ta ice mai kyau sai mu wanka. Idan muka wanka toka ta isa, sai kuma mu zo mu nemi garin baba.
Me garin baba?
Icen baba ne shi kuma musamman in ka leƙa tukunyar nan za ka gani.
To.
To sai ka zuba. In aka zuba kuma akwai katsi halau.
Ka shi kuma me ka?
Katsi. Shi kuma lakar ce ta karo ta cikin baban. Ka ga irin ta nan.
To ƙasa ce, ƙasa ce kenan.
Wannan ƙasa ce ka ganta nan ita ce za a kwaɓa.
To a ina kuke nemo ta ita ƙasar?
A ita a karobin take yi.
To.
A duk inda karobin yake ita kuma tana nan.
To.
Sai mu gasa ta, mu sa kaga irin icen da muke gayin can.
Na'am. Ita
To kaɗan ne daga cikin wanda ake gayin.
na'am.
Shaura ne.
Na'am.
Idan ya gasu, ya ɗebo a zuba shi.
A ciki.
Eh, in aka zuba, sai ya baka samfur ɗin baba ya samu.
To.
Kuma sai mu tafi neman kemakan na bature. Shi ne shi ne.
To da a misali zan mai da kai baya, da ba da tun da dama akwai chemical ɗin?
Eh, Da can ba kemakan.
Menene da?
Suna amfani da taɓo kuma suna amfani da garin baba, icen baban. Shi yake ba su samfur ɗin nan ya yi duhu fiye da wannan.
Yayi kala kala.
Eh, sai a sa shi da yawa. Ya fi da shunin wannan.
Na'am.
To yanzu zamani ya sa mu ɗan sa icen kaɗan.
Na'am. Tun daga chemical.
Yawwa, ya kuma mu zuwa kemikal ɗin mu ci gaba da yi.
Na'am.
Cikin kwana 3 ka samu baba ya haɗu.
Ya haɗu.
Eh,
To sai an yi kwana 3 sannan ake zuwa a tsoma shirin?
eh, wani ma zai fi uku. Wani ma zai fi uku.
Wato sai ya jiƙu kenan.
Sai ya jiƙu.
Haka.
To idan ya jiƙu ba, to kaga duba, ai kaga zuwan ka wannan zaren fari ne.
Fari ne.
To kaga gashi ya canza kala, kaga duba wannan da ya sha iska, kaga kaman ba kalarsa ɗaya ba. Ka kuma kala duk kalarsa ɗaya.
Kuma fari ne kuma.
Duk abin da wannan ya shi zai yi shi ba.
Haka.
Eh, to gashi nan ɗin ma.
To yanzu bayan shi zare akwai wani abu da kuke rina?
Na baka labari muna rina riguna da zannuwa, duk muna rina su.
Amma kun fi rina?
Yau wato an zarar shi ne amfanin mu saboda masaƙa shi suke kawo mana mu rina. Ko ba haka ba, mu in ba zaren ma sai mu ji ban daɗi, saboda zannuwan ko rigar sinadari ne ya a shekara ma wani bai kawo rigar ba. Wannan kwa kullum ne.
To duba da cewar zamani ya zo, akwai wani abu da kuka canja zamani ya zo muku da shi a marnar taku?
Eh, eh, ya zo mana kaman kaga wannan kemikal ɗin da muke ma bayani, kaga wannan daga baya ya zo.
Kamar me? Na'am.
Kemikal ɗin kala uku ne ma.
To.
Kaga wannan daga baya ya zo gashi nan gagarin sana a cikin kwanan nan.
Haka.
To shi ne samfur ɗin kaga a robobi muke zuba shi.
Eh.
Idan mun yi wa wannan zaren yanzu wannan aka matse shi yanzu.
Eh.
Ya ɗan sha iska kuma ya saka shi ana sai ya baka wannan baƙin.
Baƙi kenan za a yi.
Eh, za a baka baƙin gaba ɗaya. Eh, kaga maimakon a tsaya can ana ta yi a tukunyar a daɗe to kuma dandana nan ya yi.
Eh. To bayan zamani da chemical ya zo muku da shi, ba wani abu da ya canja kuma ya zo da zamani?
To ai mu canjin dai da ya zo mana gayi shi ne kawai wanda ya canza mana a gare mu.
Da kuna amfani da wannan robobin?
A'a, babu ai shi ne canjin da nake ma labari.
Na'am, da da me ake amfani?
Mu kawai sai dai mu jiko mu zo mu sa a tukunya ba ruwanmu da wani abu. A nan zai yi baƙin. Eh, a nan ciki zai yi baƙin. To da zamanin ya zo shi ne ya canza mana. Eh, ai magana ta ba da kalar baƙi ce. Ai shi ne wannan ai ka san can baya an yi amfani da ɗan indo ko yanzu ana amfani da shi.
Ya za mu zo gurin?
Ai kusan kwabinsa ne wannan muke tsomawa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Ai kusan kwabinsa ne.
Duba da cewar yanzu har ka samu sarauta a wannan karofi, akwai ‘ya'ya da aka koya ko jikoki?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Sun kai kimanin mutum.
Yaranmu suna nan suna zuwa su yi aikin nan yadda ya kamata. Domin ba mu tsaya ba, muna sa su dole don ba sa so, amma kuma abin yana ɗan shiga zuciyarsu domin abu ne za a ɗan samu a biya buƙata, ko ba haka ba?
Eh. Gaskiya ne. Yanzu da rinin da da na yanzu wanne ne ya fi kawo alheri?
Eh to, magana rinin da da na yanzu, magana ta gaskiya ai dama an samu alheri, domin alherin ne ba iri ɗaya ba, saboda kowane yanayi da yadda yake tafiya.
Da da na yanzu. Eh. Na'am.
Amma daɗin ma mu alhamdulillahi, kuma yanzu ma mun gode Allah, ko ba haka ba?
Haka. Haka ne.
Kowanne ana samun alherin nan.
Kowanne ana samun alheri, gaskiya ne.
Eh,
To yanzu duba da samari ba sa son sana'ar gargajiya a wannan lokacin, wane kira za ka yi a matsayinka na sarki a wannan karofi?
mu muna kiransu da mutum ya tsaya ya koya, saboda zamani yana iya juyawa ka dawo neman ta. Yanzu kaga saƙan nan da a garin nan da kamar ta mutu. ‘Yan shekarun nan daga bara wacan zuwa bara Allah ya ɗago mana da ita, yanzu yaran da ba sa iya yin ta sun dawo suna ta neman ya za a yi su koye ta. Kuma wasu muna nan ma sun koya, da ɗan ma ba su iya ba, amma yanzu kuma da yawa suna nan suna ta koyo.
Yanzu akwai inda za ka zaga a garin nan ka tadda masaƙa kusan 10 duk matasa ce. Ba babba a ciki. Duk matasa ne, yara ne. To kaga a nan kuma boko suna zuwa fa.
Haka.
Wani sai ya taso daga boko sai ya zo ya kama sana'ar.
Haka.
Eh.
Yanzu ya ƙalubale a wannan sana'a?
To wannan ƙalubale namu mu gwamnati ce ba ta mana komai a nan. Ta ƙi taimaka mana da ɗan wani abu. Kuma muna tare da su.
Gaskiya.
Karofin nan mun zo a zagaye mana shi da katanga ma, a suturta mana shi.
Eh, a rufe.
Sai a zo a rubuta kawai su je su yi amfani da sunan mu su yi tafiyar su.
Shi ne ƙalubalen.
Mu ƙalubalen mu kenan.
To nasarori fa?
Mu nasara alhamdulillah, mun wa Allah godiya. Ko ba gaskiya ba. Kuma muna neman ta ko da yaushe.
Haka.
Ko ba haka ba, muna fatan Allah ya ba mu ita a inda muke. Eh.
Yanzu in gwamnati ta ce za ta taimaka muku, kamar da me da me kuke so?
Mu yanzu na ɗaya dai in aka yi mana katangan nan, mu an taimaka mana. Idan aka samu ɗan jari ne wanda zai bai taka kara karya ba, gasa gwamnati za ta baka abu, ba za ta nuna ma za ta baka ba ma sai ta ja ma rai kamar me haka ka neman ka kosa.
Gashi ba. Gaskiya. Gaskiya.
To wallahi mu muna so in ya samu. Eh, samu saboda annabi.
Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu sa'a.
Madalla.
To madalla, an gaishe ka Abba Ibrahim Lafazi da ƙoƙari. Shirin Dala a Karkara yana zuwa muku ne daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 88.5 a zangon FM. Tare da ni Aisha Shehu Kabara da kuma tallafawar abokin aiki Abba Ibrahim Lafazi. A madadin shugaban tashar Ahmad Garzali Yakubu da shugabar sashen shirye-shirye Asma'u Sadiq Baby Nice, wadda kuma ita ce jagorar shirin. Sai abokan aiki da muka yi tattaki zuwa garin na Mai Tsidau da ke yankin karamar hukumar Makoda, wato Abba Ibrahim Lafazi da Basir Rabi'u. Ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar ke cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.